Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Amma wannan Musa Shagon Ebola a dambe na same shi, amma sunana na gaskiya Abubakar Abdullahi.
Gaskiya ne.
To gashi za ka gabatar da jawabi, ko me ke tafe da kai?
Gaskiya ni ba komai ne ke tafe da ni ba, sai akan 'yan dambenmu wasu daga cikin kudu wanda suka tayi suka koma arewa.
To ko me ke ci ma tuwo a ƙwarya da ka yanke shawarar ka yi magana da 'yan jarida kai tsaye?
Ni ba komai ne yake ci mun tuwo a ƙwarya ba. To da suka je arewan, ba abin da ya kai su arewa. Kowa kwaɗayi ne, kwaɗayi ne yake kai su arewa. Mu ma a kudun me ba mu, mu ma muna da masu kuɗin. Kuma shi kuɗin dambe haɓo ne, zuwa yake. In kai Allah, in Allah ya baka, wallahi ba mai hana ka, kowaye ne.
To ko me kake, ok, ka ce kwaɗayi ne ya sa suka koma arewa.
Gaskiya.
To wane irin kira gare ka gare su da suka koma, da abin duniya ya ja su suka koma arewa?
Ba komai ba ne ya ja su, in suka yi dambe suna cewa ba a musu kyauta. Shi fa da kake gani kyauta kamawa take. Wani yana da ra'ayin baka, wani kuma bai da ra'ayi. Mu ma a kudun nan, in masu kuɗin nan ne ga su mai anguwa, su Allah Tanko, su sarki, duk muna da su. Ba abin da za mu ce musu sai dai godiya. Mu kuma kudu yanzu muka fara yin kudu. Dan ni wallahi tun da nake ban taɓa sha'awar arewa ba. Dan wallahi da na bar kudu, gwara in koma gida, babata ta kasa min gyaɗa ina siyarwa.
To masu kallon mu za su so su ɗan ji takaitaccen tarihin ka, yaushe ka fara dambe?
To 2015 na fara dambe.
Shekarunka 9 kenan ko 8 za a ce da fara dambe.
Eh, amma kuma dududu yawo na a dambe gaskiya ban fi shekara 5 haka ina yawo ba. Ka san mu damben gida muke. Ka san mu a gida kudu da kudu ma dambe muke. Ni ɗan Haɗeja ne. Ɗan cikin Haɗeja ne ni.
To a wane gari ka fara dambe?
A Haɗeja na fara dambe, a nan mahaifata take.
A nan ka fara dambe?
Eh, a nan na fara dambe.
So ko da ina da ina kuma bayan ka fara yawon dambe, da ina da ina ka ziyarta ka buga wasa?
Farkon yawo na, na fara zuwa Azare, Mami, inda wani ɗan wasa ana ce mai Garzali ya buɗe gidan dambe a nan. Aka ɗebe mu muka je. Daga can kuma na wuce Bauchi. Daga Bauchi na dawo Kano. Amma ni yawanci dambe na ma a Kano gaskiya ya fi yawa. Saboda ni a Kano ma na iya dambe.
To misali yanzu wane ɗan wasa ne wanda kake shakkun haɗuwa da shi wajen wasa?
Ni wallahi in dai mun taka dambe ba wanda nake shakkunsa. Saboda ni kaf kudu ma yanzu, a yanzu dai a kudu ba wanda ya kai ni abokanan dambe. Kowa cewa yake da ni zai yi dambe, da ni zai yi dambe. Saboda ni kuma bana zaɓen dambe. Kowa ta kama mu yi dambe da shi za mu yi. Ni bana zaɓen dambe, kowaye shi.
Kuma kowa ya kama ka za ka?
Kowaye ya kama ni, in dai shi ya kama ni, duk ƙanƙantarsa, duk girmansa, in dai ya kama ni zai yi.
To baka taɓa shakka ba ko fargaban
Wallahi bana jin shakka. Kowa, bana shakkar kowa, kawai fito yi na fito yi. Saboda kishin kudu nake ni. Ni ba kudu ne. Saboda ni yanzu in ba kudu ba, ba zan iya ko ina ba.
Gaskiya ne. To Shagon Ebola, a tarihin dambenka wane kisa ne wanda aka taɓa yi ya ɓata maka rai, wanda aka yi maka?
Wanda ni aka mun?
Eh.
Gaskiya kisa guda ɗaya ne. Kisan da Sadiq ya mun, Shagon Bahagon Manca. Shi ya fara buge ni a Kano.
A Kano?
Eh, a Kano.
Gaskiya ne. To kai wane kisa ne wanda ka taɓa yi kuma wanda ya tada ma hankali?
Gaskiya ba kisan da na taɓa yi ya tada min hankali, sai kisan da na yi wa ɗan dabar Autan Ɗan Bunza.
A wane gari kenan?
A Kano shi ma na mai. Zan miƙa gaisuwa ta ga Sarki Ɗan Isa da su Allai Tanko, su mai anguwa. Duk ina gaida su, da kudawan Abuja da na Kano da na Katsina. Kowa da kowa ina gaishe shi, da mai gidanmu Alhaji Mannar.
Galadima.
Shi ma yana, Galadima yana mana ƙoƙari sosai. Kuma Allah ya ba shi ladan abin da yake mana.